Kai. Wato a gaskiya tun da nake ban taɓa haɗuwa da yarinyar da ta kwanta min a rai irin wannan yarinyar ba. Kai. Gaskiya na yadda da masana da suke cewa so ba tsayi ba ne ko launin fata ko kala. So daga zuciya yake. To amma shin yarinyar nan anya kuwa za ta yadda ta so ni? Na lura da yanayin da take. Anya kuwa ina kwakwanto akan wannan al'amarin gaskiya. Amma zan jarraba in gani. Allah isa ta amince.
Tsakanin ɗan adam mu gani. Bari mu duba tsakanin ɗan adam mu gani. A dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani. Bari in leƙa tsakanin.
Abokina, wannan shine abun damuwa? Wannan ai ba abun tashin hankali ba ne.
A'a. To me yasa ka ce haka, Yusuf?
Ai dole su mu'amala da mata, dole sai ka same su da irin wannan dan jan ajin ko ya yake, musamman ma kuma in mace ta ga tana da kyau. Ai ba ka rasa ta da dan jan aji da irin nasu na mata.
To ni a tunanina yarinyar dai kuma ai ba za ta taɓa furta min kalmar so ba gaskiya. A tunanina fa gaskiya.
Ana son wata rana dole za ta furta ma tana son ka in dai kuna tare.
To Allah ya sa. Allah ya sa.
Amin dai.
Amma ni dai na da shakku akan hakan.
Mu dai jira dai mu gani.
Shikenan.
Ɗan adam gano. Amuleka tsakanin ɗan adam da kuɗi. Yanzu ba wata harka sai kana da kuɗi.
Balaraba,
Na'am.
ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Ina fata dai kina bin ka'idan magungunan da aka rubuta miki ko kuma kina shan su akan ka'ida saboda kin ji duk abin da likita ya faɗa.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin. Sannan kuma na gode da irin tallafa min da kai a rayuwa. Na gode sosai. Kuma ina roƙon Allah ya bani iko ni ma in saka maka.
Balaraba kenan. Ni duk abin da ne miki a rayuwata ta duniya na yi miki ne saboda Allah. Ba na tunanin akwai wata rana da za ta zo za ki saka min da abin da ne miki. Ba na nema, ina nema a gurin Allah.
Na gode sosai.
To Allah ya ƙara sauƙi. Ya kamata ki shiga ciki saboda kin ga yanayin jikin naki ba wani samun sauƙi kika yi sosai ba. Ni dai fata na dai ki bi ka'idan magunguna. To Allah ya ƙara lafiya.
Shikenan. Na gode.
To na gode.
Abokina kenan. Wannan yarinya tana son ka fa. Kawai dai irin ɗan jan ajin nan ne na mata, ta ga yaya ƙarfin san ta yake a cikin zuciyarka. Amma Allah, yarinyar nan tana son ka.
Ni kuma sai nake ganin wallahi kamar ba za ta fita ta ce tana so na ba. Kawai dai na ji uwa jikina ya bani ne.
Kawai irin jan ajin nan ne fa na mata. Ka san su mata haka Allah ya yi su. Wallahi tana son ka.
Na haka gwata ce tana so na ne gaskiya. Dan
Za ta ce tana son ka ne. Ka san komai a rayuwa ka bi shi a hankali. Step by step shine za ka kai gaci. Amma in ka ce komai ba za ka bi shi a hankali ba, wallahi ba za ka kai labari ba.
gaskiya ne, dan na haka yarinyar nan ta ce ba na so na rasa ta, ka ganta kuwa Alaji. Mace ce fa.
Na gaya ma tana son ka yarinyar nan.
To Allah ya sa.
Shine za ka kai gaci inda kake so, amma in ka ce ko meye za ka yi hanzari, wallahi ba za ka kai labari ba. Yarinyar nan tana son ka.
Ka tsakanin ɗan adam mu gani. Bari mu duba tsakanin ɗan adam mu gani. A dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani. Bari in leƙa tsakanin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Majid, ya na ga fuskanka sai annuri take, kana ta faman murna kana jin daɗi.
Na'am. Wato Hajiya, ko wata yarinya ne da nake so. To mun riga mun gama daidaitawa da ita akan zan turo magabata na. To shi da na zo na same ki mai shawara, ya kike ganin zan ɓullo al'amarin?
To kai Majid, banda abinka. Ai ni ya kamata ka zo ka samu da wannan zance. Idan ka faɗa min, ni kuma sai na ɗauki zancen na je na samu mahaifinka na gaya masa.
Wannan gaskiya ne.
Kaga abin da ya gaya min, sai na dawo na baka labarin abin da ya faɗa ko? Amma ai ba zai yiwu ka tashi kai gaban ka kai tsaye ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma wannan zance ai ta manya ce ba ta yara ba ce ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ba matsala. Komai dai na danƙa miki wuƙa da nama, duk abin da ya faru ke ce, ko ma menene ni dai na bar miki ki mishi bayani.
To kar ka damu. Insha Allahu ni kuma zan same shi da zancen. Abin da ya faɗa min zan gaya maka. In Allah ya yarda.
To na gode Hajiya, na gode, na gode.
A ba matsala.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Kai, ka ga min yaro? Eh, lalle. Dama Hausa sun ce ta yaro kyau take ba ta karko.
Yawwa to. Suna ta min waya, gara in hanzarta na abin nan. In je ko? Yawwa.
Alhaji, ina son maka wani magana.
Ya kai.
Batun Majid ne. Me zai hana ije in nemi yarinyar nan yar gurin Binta, ƙawata, Islam? Dan na ga tana da tarbiyya kuma ga ilimi kuma iyayenta masu hali ne.
Haka.
Amma fa shawara ce, in fa ka amince.
Well, haka ne. Obviously ki zauna. Kin tambaye shi shi Majid ɗin, kin ji ta bakinsa?
Ban tambaye shi ba, amma dai in dai ta Majid ne ba matsala, na san zai amince in dai ne masa magana.
Haka ne. Okay. To ki je ki sami ita babar ta mana, tun da kin ce kawai ki ce. Sai ku tattauna abin da hali kuma sai ki zo ki gaya mu.
To shi kenan.
Eh. Sai na dawo.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Ka tsakanin ɗan adam mu gani. Bari mu duba tsakanin ɗan adam mu gani. A dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani. Bari in leƙa tsakanin.
Oh Hajiya, kin sha hanya.
Wallahi kuwa.
Dama na so na je na same ki. Sai na ga kuma ba lokaci, shine na ce to gara ki zo.
Eh, Allah sarki, Allah sarki, ga ni ina ta ko da kafata na zo nan.
Wallahi Hajiya, kin san duk duniya bani da aminiya kamar ki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma duk abin da ya dame ni, ke nake gaya wa.
Insha Allah.
Ki bani ki nemo min mafita.
To.
Wato abin da ya sa na neme ki akan wannan al'amari shine, kin ga dai Alhaji, tun da nake tare da Alhaji ban taɓa haihuwa ba.
Gaskiya.
Kuma Alhaji ɗan shi ɗaya ne jal a duniya, wato shine Majid. Yau idan Alhaji ya kwanta ya mutu, kin gani ba ni da komai.
Babu.
Sai dai in tashi haka fankan fayo. Shine nake roƙon ki arziki. Na ce bari in kira ki, in roƙe ki arziki Hajiya. Me zai hana a haɗa Majid da ɗayar gurinki? Kin ga idan Allah ya sa ya aure ta, ko da Alhaji ya kwanta ya mutu, kin ga ai ba zan tashi haka kawai ba.
Ƙwarai da gaske.
Kin gani ma saboda albarkacinta zan ɗan samu wani abu.
Gaskiya.
Ko me kika gani?
Shi kenan iya daman damuwar taki?
Wallahi ita kaɗai ce damuwa ta Hajiya.
To ai kayanki ya tsinke a gindin ka ba. Kwantar da hankalinki. Ai Islam yarki ce.
Wayyo Allah.
Ai yarki ce yadda take ya ta gura ai ke ma yarki ce. In dai wani ne ma ai magana ta riga da ta kare.
Wayyo Allah.
Kankan an yi an kare.
Wayyo Allah.
Ai amfanin kawancen kenan.
Kai na ji daɗi, na gode.
Wani ma aka masa ballantana ke aminiya ta fa ke bakin aminiya ce fa.
Hajiya, ban san me zan ce miki ba.
Ai dalilin da yasa Allah ya haɗa ni da ke kenan.
To yanzu abin da nake son ki da shi shine ki turo min ita ta ɗan zo nan gidan ta ɗan yi kwana biyu saboda su ɗan samu fahimtar juna tsakanin shi da ita.
Eh. Yaushe zan turo miki ita? Ƙwarai da gaske. To yaushe ke son turo miki ita?
Ai ni duk lokacin da kika turo ta wallahi ina maraba da ita.
To magana ta ƙare. Gobe insha Allahu tana yin sallar azahar tana gidanki.
Wayyo Hajiya, Hajiya ban san me zan gaya miki ba Hajiya.
Tana yin sallar azahar tana gidanki.
Ni durƙusawa zan yi ko rungume ki zan yi Hajiya, wayyo Allah na.
Magana ta a duk maganan nan ki baki ta riga ta ƙare.
Wayyo Allah.
Na ce miki ta ƙare kukan.
Ɗan adam gano. Amuleka tsakanin ɗan adam da kuɗi. Yanzu ba wata harka sai kana da kuɗi.
Islam.
Na'am Hajiya.
Wato abin da nake son ki da shi shine Islam. Ki zauna ki gyara tun bai san ki har daga baya ya dawo ya je na masifan san ki.
To.
Kin san mace ita take jawo hankalin namiji, ita kuma take watsa hankalinsa. Ba na kawo ki kallon TV ba ne. Na kawo ki ne saboda ki san yadda duk luggan da zaki bi, kiga kin kama shi, mun riƙe shi a haka. Kam. Sai yadda muka yi da shi. Yanzu ki tashi ki je ki shirya kafin ya zo. Da ya zo ya ga salon canji. Daɗina da ke kewaye ya ce shi sa na ce ai ki zo.
Shikenan Hajiya, insha Allah zan yi yadda kika ce. Zan kasance mai bin umarninki insha Allah.
To yanzu ne tashi ki je ki wanka ki shirya.
To shikenan Hajiya.
Islam, Islam.
Ya yi santu zuwa.
Ah, Islam.
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi ni ce.
Yaushe kika zo?
Wallahi yau kwana na biyu.
A to masha Allah, masha Allah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ka ji kan to.
A'a, ba sai kin karɓa ba, na gode.
To shikenan.
Na gode.
Dama na ga wayarki ne kafin in fita ofis, sai na ce bara in zo, ko da wata matsalar?
Dama Umma ce ta ce in faɗa maka ka turo.
Ok, to ba matsala. Ni ma zan sanar da magabata na in Allah ya yarda, in ya so sai a zo a yi magana, amma ina so in ɗan kammala wani abu ne sannan sai in sanar da su.
Ji nake kamar wani abu zai faru.
Ba komai abin da zai faru, babu wani abu da zai faru Balaraba. Ki kwantar da hankalinki. Ni Allah ne fa ya haɗa ni da ke, babu wanda ya isa ya raba ni da ke sai Allah. Ki daina sa wani damuwa a ranki kwata-kwata, ki cire.
To Allah ya tabbatar mana.
Amin saboda annabi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka ka dai. Je.
Abba. Dama akan maganar Abba, dama akan maganar Balaraba ne. To mun gama daidaitawa da ita kan zan turo magabata na gidansu a yi maganar aure. Shi ne na ce bari in same ka in maka bayani.
Ba ni wannan wani sabon zance nake ji wanda ban san shi ba. Maganar Balaraba ai a'a, ba maganar zancen Balaraba. Dan ban san ta ba. Zancen da aka yi da ni guda ɗaya shine na wannan yarinyar Islam, ita muke buƙata, ita muka zaɓa maka kuma ita zaka aura. Hmm?
Abba, mun riga mun gama daidaitawa da Balaraba. Ni Balaraba nake so.
To mu ba mu fuskanci juna da ita ba. Ka gane? Ba na son zancen banza. Ga wadda muka zaɓa ma kuma ita zaka aura. Ka fuskance ni? Tashi ka bani guri. Kuma zaɓin mu shine zaɓi. Wani fili ki na ba gari ba da fili. Mun fuskanci juna.
Yaya Majid, wai menene ke damun ka ne? Ka gaya min damuwarka, zan iya maka maganinta.
Ƙarya kike yi. Ke ɗin wa ki maganin damuwata? Wace ce ke? Ina ruwanki da ni?
Ai ni ko zan iya maganin damuwarka saboda ni ce zaɓinka.
Me? Ke ki shiga taitayinki. Ki fita daga sabgata. Idan ba haka ba wallahi sai na miki mugun wulakancin da baki taɓa gani ba. Aikin banza, aikin wofi.
Ka san menene?
Sai kin faɗi.
Mahaifina ya bani sako in baka. Ya na ga ka canza fuska.
Na san me zai baki sako kika yawo. Zai mun magana akan kuɗin auren ki ne. To amma gaskiya yanzu kin san yanayin da ake ciki. Kin san aikin namu wata rana a samu ne fa wata rana a rasa.
To yanzu me mafita?
To, duk inda kuɗi yake zan nemo akan na zo na aure ki.
In dai sadaki ne ni na yafe.
Hakan ba mai yiwuwa ba ne gaskiya. Amma duk inda kuɗi yake zan tafi in nemo in aure ki. Ni kawai sata ne ba zan iya yi akan na aure ki ba. Amma duk inda halak ina yake zan nemo domin mu samu zuri'a mai albarka. Duk inda kuɗi yake zan je in nemo in dai akan auren ki ne. Sata ne kawai ni ba zan iya ba akan in nemo auren ki. Zan nemo halak ɗina domin mu samu zuri'a mai albarka. Hello? Ya na ji muryar ki ƙasa ƙasa uwa, kina cikin damuwa ne.
Wallahi na fi ki shiga cikin damuwa. Kuma duk abin da ya faru ni na jawo. Da a ce na nemo kuɗin aurenki tun da wuri na kawo, da duk hakan bata faru ba. To amma yanzu kina ji ko? Ba zan iya fita daga cikin wannan damuwar da nake ciki ba har ke sai kin gaya min kalmar nan dai da kika saba gaya min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shit. Wannan wayan ma ya ƙwace ta.
Ba abin da yasa na kirawo ka na ce ka zo mu zauna mu ɗan tattauna akan yarinyar nan. Tunda Allah ya sa sun fahimci junansu da wannan yaro da za ta aura. To sai a yi magana a zo a tsara.
To ai gogo, ai wannan fahimtar juna kamar ba abinci. Abin da yasa na ce miki haka saboda iyayen yaron nan, wakilansa waɗanda su ne za su karɓa masa aurensa, ba sa san abin nan. Aikin ga fahimtar junar kamar ba a yi ta ba. Tunda da yaran nan ba zai yi su kama kansu su saka a cikin daki ba. Sai idan waliyinsa wakilansa sun nema mu waliyan yarinya mun bayar, sannan suke da damar za su yi aure ko su zauna tare da ita matsayin miji da mata. Amma na daidaita mai amfani ta, ai gara maka su.
Malam, kaga dai mu ba mu za mu zauna musu gidan auren nan ba. Su tunda sun amince wa junansu za su yi aure, za a yi auren nan. Su za su zauna da junansu. Yarinyar nan ta zo ta gaya mu. Ta ce da ni sun riga sun daidaita da yaron nan da za ta aura. Sun daidaita sun fahimci junansu. To malam, ko a ɓoye ne zai hana ba za a yi auren nan ba tunda iyayensa sun ce ba sa so?
A ɓoye gogo? A ɓoye?
Imana, imana.
To gogo, wani aure na ka taɓa yin sa? A'a, in dai dan Allah ne wannan al'amari gogo ba ne. Yaushe za a ce za a zo ɗaurin aure, sannan a ɗaura auren kuma a ɗaura shi a ɓoye, su tare a ɓoye? A cikin ƙasar Hausa duka babu.
Malam, tunda su suna son junansu, in sun yi auren su, su can mai su ba su san komi ba, su za su zauna da junansu. Kuma in haka ne to me yasa ba za a nemi?
Gogo, ai ko a musulunci ka zo kai kiɗa haka kawai sai ya zama haram. Amma ana yin kiɗa ranar ɗaurin aure ya zama halak. Saboda me? Saboda a ji ana ɗaurin aure a shari'ar addinin musulunci ta yi izinin a bayyana ɗaurin aure, don haka baya yiwuwa sai da wakili, sai da waliyi, sai da masu shaida. Yaushe za a yi auren nan idan an yi shi wannan aure ma gogo ai bai zama ingantaccen aure ba.
Malam, ai yana da wakili ko wakili. Ko? To a je a gaya mashi shi. Ni a kwaso ɗaurin auren a kawo shi gidana a yi ana. Kawai.
To ni gogo gaskiya duk abin da kike so ni shi ne ke so, babu yadda za a yi so abin da ba ki so. Amma dai a cikin wani al'amari fa akwai gyara a ciki.
Ka ga malam. Na fuskance ka, kai ma fa ba san abin nan kake ba. To ni na riga na yarda da yarinyar nan tunda sun fahimci junansu da yaron nan, kawai a bar su su yi auren su.
To shi ke a ni na ce ina ki. Amma tun da kin ce in je wajen nasu, zan je bisa umarnin.
Eh, ka je.
Zan je in Allah.
Eh, ka je ka gaya mishi. Ni a ɗauko ɗaurin auren a kawo nan gidan a ɗaura auren da shi waliyin nasa ko wakilin nasa.
Shi ke. To.
A ɗauko shi a ɗaurin auren a kawo min nan.
To shi ke, tun da kin ce ga abin da nake ke so za a yi, to ai sai a haka. Sai a haka tun da yake aka kike so.
Haka nake so.
To haka za a yi.
To shi kenan.
Ba wani abu.
To in an je gida sai a ce ina gaida matan gida.
Za su ji. Ba yau ba faraki ba.
Fura. Ai ko yau dai kam yau kan ban rage furan nan ba.
Yau a samu bara to
Yau ban rage fura ba.
bari to ƙwarar ne ba.
To a gaishe su.
Ya ne kike nishi?
Alhaji, kai dai bari, rayuwar ce kawai sai dai godiyar Allah.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Salamu alaikum.
Kuma kenan da kuke cikin gida, wa alaikum salam. A'a. Malam Majid kenan. Yaya?
Daddy. Daddy, na san baka so ka ga damuwata da baƙin ciki na.
Haka ne.
Gaskiya Daddy, ina son ka aura min Mariya. Domin wallahi ina son ta, ba zan iya rayuwa in ba ita ba.
Allah ya kawo mu zamani. To yadda ba za ka so ka ga kana cikin damuwa ba, ni ma ba zan so in ga kana cikin damuwa ɗin ba. To amma lallai a cikin ido yake tsaburiya. Hajiya, yanzu al'amarin ya dawo hannunki. Abinda za ki shine ki nemi gidan su yarinyar nan. Ya miki kwatance gashi. Ki je. Ki binciko min duk al'amarin da ya shafi gidan da yarinyar da iyayenta da yanayin gidan da halayyarsu. Na baki wannan aiki. Sai ki zo min da rahoto.
Ba matsala. Ba komai.
To madalla. Allah kuma ya sa alheri. Eh, ƙwarai da gaske. So ni bari in ji ana jira na.
Tsakanin ɗan adam mu gani. Bari mu duba tsakanin ɗan adam mu gani. A dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani. Bari in leka tsakanin ɗan adam in gano. An kalli tsakanin ɗan adam in gani.
Dama nan cikin kangon kike ma mutane rashin mutunci. To bara in gaya miki. Daga yau sai idan na ƙara ganin kike da mutum na lahira sai ya fi jin daɗi. Dama wayo so kike ki aure shi ki samu ki ci arziki ko? Ke kin ga arziki. Ba zan shigo da sallama ba saboda ba gurin ki na zo ba, gurin wannan yar wahalar na zo. Na zo ne in ja mata kunne. Wannan yaron da take so idan ba ta fita hanyarsa ba, to na lahira zai fi ta jin daɗi. Wato ta ga gidan arziki tana cikin wannan kango. Shi yasa dole mana kina ce masa saboda kin ga kina cikin wannan kango, kin ga gida iya gida. Shi yasa kika zo zaki ma mutane rashin to idan na ƙara ganin ki zaki gane shawariya.
Lalle hajiya.
Dan ki jin gaya miki.
Lalle hajiya. Kwakwalwar nan taki ya kamata a kai ki gidan mahaukata a je a auna ki, a duba kwakwalwarki. Dan mai hankali da natsuwa da sanin abin da yake ba zai irin wannan zancen da kike yi ba. Ai da talaka da mai kuɗi da Allah ne ya yi su. Kuma ba rawa kuka tsalle Allah ya baku ba. Mu kuma ba wai wani abu muka yi wa Allah ya bar mu a inda muke haka ba. Kuma mun gode wa Allah da inda muke haka. Ki jin gaya miki hajiya.
Ko ba rawa da tsalle kuka yi ba, ai mu mun san wahalan da muka yi muka samu.
To ku ne ƴan wahala dama.
Mu mun san me muka yi muka samo shi.
Eh to Allah ya raba mu da
Amma ku da baku samu ba. Shi yasa za ta dinga bin shi ta je ta fitine shi ta samu ta lallabe shi ta ansha kuɗi, wato ta lallabe shi ta ansha kuɗi ta kawo miki ta gina miki gida ko? To ƙarya kike yi.
Ba fa ni nake bin ɗanki ba, sai ki ce ɗanki ya daina bina, shi yake bina.
Wa yake bin shi? Wa yake bin shi?
Hajiya.
Ina magana kina magana? Ke waye?
Hajiya.
Na'am. Ina magana tana magana? Wace ce ita?
Eh gaskiya ne, gara kai ki da wani a duba kwakwalwarki baki da hankali.
Mara mutunci kawai. Rabu da kan ma ta rabu da shi.
Ki rabu da shi.
Wannan da ne miki kaɗan ne miki kika gani. Idan kika sake zuwa kika ci gaba da biyansa za ki gane.
Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki hajiya. Masu kuɗin lukudi.
Ku tausa kalangun ku saboda kuɗi.
Alaikum assalam.
Dama akan maganar da muka yi da kai ta Balaraba ne, to kuma na ji shiru har yanzu baka ce ko.
Lallai mana shiru. Ni na ɗauka zancen arziki ma za ka gaya mu? Kai ka riga ka san standard ɗin gidan nan kuwa za ka je ka ɗebo mana wata rore-rore almajira ka zo ka ce za a kawo gidan nan mu haɗa zuri'a ga ita? To ba ni babu talaka ba ya talaka. Ka shiga taitayinka. Eh? Eh? Ka rasa yarinyar da zaka abin nan, ka bari mi maka zaɓen yarinyar da ta dace da kai da standard ɗinka.
Ba za mu haɗa abin nan zuri'a da 'ya'yan talakawa ba. Look at you.